Kai tsoho! Ba ka da labarin na haramta bin hanyar nan?
Ban sani ba, ban sani ba.
Zan maka afuwa. Tsoho, za ka mana tsallen kwaɗo.
Ban iya ba, shi ma ban iya ba.
Tsoho, za ka mana kukan jaki.
Ban iya ko ɗaya, ban iya ba, ban sani ba. To ku dube ni, tsoho ne, ba ƙarfi, taimake ni.
Tsoho, za ka mana rawar 'yan daudu.
A'a, ban iya ba.
Gayu, daga mun tsohon nan.
Kai! Kai! Kai!
Akwai alamun cewa yau lahira za ta yi baƙo.
Kin san yanzu ba a kunyan soyayya. Saboda yanzu zai iya cewa baya son ki.
Zai iya cewa baya sona ko?
Sosai mako.
Wallahi bai isa ya ce baya sona ba. Kuma na rantse duk yadda na ganta da shi a garin nan, wallahi sai na sa mahaifina ya kore su.
Yanzu Maryam hatta ni?
Banda ke, ai ke ƙawata ce kuma na san ba za ki ci amana ta ba.
To shikenan, na ji daɗi. Ni kuma zan riƙe miki amana. Ba zan taɓa yarda wata mace ta kusance shi ba. Kuma dan Allah idan ya dawo, ki tsaya ku yi hira, kin ji.
Shikenan ƙawata, na ji, ba zan kuma ba.
Ita yanzu wannan na ce ta kamo wuƙa, har yanzu bata kawo wuƙa ba. So nake in sha lemun da sauri wallahi, har yanzu gashi bata zo ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah Allah taimake ka.
Waziri, sanda zuwa.
Na zo ne in isar maka da saƙon aikan da kai mun, da ka ce in je in samu dakaru a inda suke zama domin a je a ɗauko maka wannan tantirin yaron da ya addabe mu a gari. Na je ban same su ba, shi sa na ce bari in zo in sanar da kai. Allah taimake ka.
To, ba damuwa. Zan san da zan yi, kaka damu.
Madalla.
Yawwa.
Zan iya tafiya kenan?
Eh, ka je, ba damuwa.
Na gode. A tashi lafiya.
Assalamu alaikum.
Amarya, amarya. Amarya ta, amarya Ɗahiru.
Ashe rai kan garin.
Me zai hana? Na zo ne miki ban kwana akan maganar tafiya ta birni ya tashi.
Har ya zo kenan tafiya.
Yau ɗin nan insha Allah.
Amma ba za ka daɗe ba ko?
Ba zan daɗe ba, na isa in je in zauna ban ga wannan kyakkyawan fuskan kin ba na tsawon lokaci, ai ba zan iya ba. Zan dawo kwana ya ɗaya ko biyu ma in Allah ya yarda.
To Allah ya kai ka lafiya, ya dawo da kai lafiya, amma ka manta da tsaraban da kamar alƙawari.
Ke dai na yi tsammanin zaki manta. Ban manta ba, kuma zan ƙara miki da biredin birni ma.
Da gaske?
Sosai.
Ashe zan ci daɗi.
Zan yi ƙoƙarin faranta miki a koyaushe.
Allah ya kare. Ya kai mun kai lafiya.
Amin. Ina son ga tafiyanki.
To shi. Sai wani rana.
Amarya na.
Allah ya taimake ka mai gari. Batun gyaran masallacin da ka ba da, yanzu an riga an kammala komai. Abin da ya rage illa butoci ne kawai da 'yan tabarmi don kai da.
Insha Allah zan ma jira magana, sai a zo da butoci da su tabarmi insha Allah. Na gode.
Salamu alaikum. Allah taimaki mai martaba. Allah ja zamaninka. Allah taimaki mai martaba.
Kare ka waziri.
Allah ja zamanin mai martaba.
Kare ka waziri. A'a. Yaya haka? Su nake gani haka?
Wayannan su ne dakarun da muka yi magana da kai kwanaki, da ka ce in je in ɗibe su a je a farauto wannan addababban yaro Nura mai daba. Da na dawo na baka saƙon ban same su ba, su dakarun. Shi ne amfani da wannan dama yanzu na je na kawo waɗannan mutanen biyu, don su kaɗai ne za su iya mana maganinsa.
Haba, kai da na ce ka je ka ɗebi man sojoji ko 'yan banga ko igwan bijilantin ko kuma 'yan sanda, sai ka je kwaso mu wa'annan, ai wa irin wa'ancan ne.
Allah ya huci zuciyanka mai martaba. Wa'annan da kake ganin su ɗaya ne tamkar dubu. Kaga na farko ba sa jin wuka, ba sa jin kuma bindiga, ba sa jin dutse, ba sa jin sanda. Mai martaba, in ta kama wa'annan har ɓacewa suke yi. Wayannan su ne kaɗai za su iya mana maganin wancan addababban yaro Nura mai daban nan. Ni yanzu izinin ka nake nema kawai, ka bani izini in je in farauto shi.
Waziri, ka tabbatar?
Tabbas.
Ba su amin ka sassaɓa fa.
Insha Allah.
Ma'aikata nake so na gaskiya. Ka tabbata za su iya?
Insha Allah rabbi. Allah ya
To alhamdulillah. To yanzu abin da ke so da kai, na baka dama. Ku je ku farauto shi. So nake in ka a kawo shi, in Allah kawo shi nake son gani.
Allah ya taimake ka. An gama. An gama. An gama mai gari. An gama. An gama mai gari.
Ayin Allah da bana in ga muku insha Allah bana an samu ƙarshen abun. In Allah yadda sai kun ga gawa shi anan. In Allah ya yarda. Haba, magana banza mai mutum da ya adamu a gari shi. Waye mai uban daba?
Allah ƙara maka martaba.
Allahumma amin. Allah taimake mu.
Amin sun amin.
So kuna ji, yanzu zan sallame ku. Ku gangara ku yi tafiyar ku. Zan je in sanar da mai gari cewa mun zo ba mu same shi ba. Ya riga ya tafi. Kun ji abin da na gaya muku ko? So don haka zan ba ku 2,000, sai ku raba ku ci 1,000. Kun gane ko?
A ba waziri, ya da ka ba mu irin ƙaramin kuɗin nan ka sa harkar mu.
Aha, ka duba musu duniya. Ku da gaba ɗaya ma wukar gaba ɗaya shigan ku take kamar ta samu gwanda ko ayaba su take wucewa. Kawai ba na ɗan yi amfani da ku ne ko saboda zuwan ɗan firgita guri ba ga kamar na ƙoƙari ba. Kun gode ma na ɗibo ku zan ba ku 2,000 kuna mu wani iskancin banza. Ni ma da kuka gani nan tantirin ɗan iskan kaina ne ba. So da haka ga 2,000 nan.
Duba wannan harkan mana waziri. Abin da kai nan bai yi wa.
To ai wannan tangal tangal ɗin ma ni ma na iya, ga 2,000 nan ba ku kwashe ba ma zan dawo in zo in ɗauki kayana. Kun ga tafiya ta. Aha.
Ba dai wannan kujerar ba, wannan kujerar ne ko yake wani faffaɗi yake wani. In Allah da ni waziri ni ne zan gaji wannan kujera. Ni ne zan gaji wannan kujera da yardan Allah. Matukar mai daba ya dawo, ga abin da zai faru ai. Da ni suke zancen. Duk sai na yi maganin su. Allah ya yarda.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da fitowa. Barka da fitowa.
Waziri, waziri.
Allah ya ja zamanin mai gari.
Waziri, waziri.
Allah ya ƙara maka tsawon rai. Wato mai martaba, abin da ke tafe da ni shine magana ne akan wannan dakarun da na ɗiba ɗazu. Na tafi farautan wannan yaro ɗan iska mai Nura mai daba da ya addabe mu, ya hana mu bacci. Domin tafi gurin zaman su ba mu same su ba, na bincika an ce ba su ba, ba labarin su, sun ɗiba sun kaɗa sun yi gaba.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kai, ni da mu ai na ce maka, na ce za mu ko a raye ko kuma su bar area nan gaba ɗaya.
An gama ai.
To yanzu buƙata na biya, tunda babu su, alhamdulillah.
Su ma dakarun na sallame su, na ce su tafi abin su, na ba su wani abu.
Kai waziri, haka nan ina jin daɗin ka fa.
Allah ya taimake ka.
Gaskiya.
Allah ya taimake ka.
Ina jin daɗin ka.
Allah ya taimake ka. Ai ina mai tabbatar maka mai martaba, matuƙar ni waziri ina nan da rai a wannan masarauta, a wannan gari. Kowaye ne a fadan nan ya zo ya ce zai kawo mana wargi, to ni zan kakkabar da shi, ko ma waye ne a fadan nan. Allah ya ja zamaninka.
Kace ko waye?
Kwarai da gaske.
Har ma da ni kenan.
A'a, Allah ya huci zuciyanka, su fitan baki ne. Amma ban da kai ba ya ba ka yi mutu ka raba.
Bala, na gode da taimako da ya ta da kai. Ka ceto mata daga hannun wa'annan 'yan ta'adda. Daman ka sha gama ne labarin wa'annan 'yan ta'adda.
Ƙwarai kuwa.
To na gode ƙwarai da ka ceto min ta daga wannan kangin na yaran nan.
Alhamdulillah.
Kuma dama ita ma ta sha gama ne. To insha Allah yanzu zan ɗauki mataki. Kwakwaran matakin da ya riga ya shiga gona ta ya taɓo ni. Zan tura binni a ɗauko min hukuma. A zo a yi maganin insha Allah.
Haka ya kamata a yi tun farko. Idan muka ce za mu bari mu samu ido, wani rana kan a cikin gidanmu ma za mu kasa bacci.
Ta, sarkin fada, ban kita maganan ka ba, amma yana da kyau mu ƙara tsayawa da addu'a mu kula. Dan ina ga zuwa gaba Allah zai sa ya bar wannan abu. Amma maganan a ce a kawo hukuma daga birni, wannan zancen gaskiya a dai duba dai wannan lamarin. Allah ya taimake ka.
A gaskiya waziri, wannan ba shawara ba ce. Idan kai kana da ƙarfin da zaka tunkari wannan ɗan daba, sauran al'umma suna da ƙarfi. So don haka Allah ya ƙara maka nasara. Babban buƙatan mu a nan shine yanda yaron nan ya addabi mutanen wannan ƙauye namu, muke roƙon alfarma a matsayinmu na 'yan gaba-gaba a wannan fada mai albarka da ka shiga lungu da saƙo na birane, tunda Allah ya maka idan manya, ka nemo mana rundunar sojoji mota bayan mota zo su gyara mu wannan yaron zama. In ba haka ba, wallahi muna ji muna gani bacci zai gagare mu.
Bala, ka kiyaye wannan kalmar. Magana fa ta sojoji fa ba ƙaramar magana ba ce. Yana da kyau kai tunani kai ma da kanka ka janye wannan batun. Bala.
Wannan haka yake waziri.
Allah taimake ka. Maganan gaskiya kamata ya kawai ka sa a ɗibo sojoji su zo su yi mana maganin shi da duka waɗanma da suke goya mishi baya. Kawai abin da muke buƙata kenan.
Gaskiya ne, ina goyon bayan haka.
Maganan sojojin nan ya kamata a bar shi, ya kamata a kama.
In ba a kawo su ba, so kake yi nan garin ya zo bacci ga gare mu?
Haba Bala, na
Wallahi a kawo su, mu muna goyon baya.
Gaskiya ya kamata, abin da ya kamata.
Ƙarfi da ƙarfi.
Shikenan.
Mu in dai sarki zai ji magana.
Ni dai na gaya maka kai tunanin wannan maganan dai Bala. Maganan sojoji a garin Allah ya taimake ka.
Ku dakata, ku dakata kai. Me kuke haka tsakaninku?
Tuba muke yi.
Allah ya taimake ka.
Ba na son irin wannan.
Allah ƙara mana.
Waziri, tashi ka tafi wani wuri.
Allah ƙara mana nasara.
Shikenan. Tunda ni dai na faɗa ba a ji ba. Ba damuwa ba ai.
Mutane ba kwa kishin gari kawai, ba kwa kishin gari. A kawo mana sojoji mai gari.
A kawo mana su, mun yarda.
Wallahi a kawo su.
A kawo su.
Gari ya zauna lafiya.
Kuna ji ko?
Allah ƙara mana nasara.
Ni na san matakin zan ɗauka.
Alhamdulillah.
Ni zan ɗauki umarni da kaina. Da haka yanzu kowa ya je inda zaya. Ba da ku tafi ku tafi.
To ba komai, ba komai, Ba komai ranka dai.
Ni na san matakin zan ɗauka.
Ba komai.
Ba komai ranka dai.
Godiya muke.
Allah ya dafa maka.
Amin.
Allah ya dafa maka.